Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sanin ku da kasancewa da mu a cikin sabon labarinmu mai suna Aljanar Jarumai, a kuma cikin sabon channel ɗinmu mai suna 'Yar Adda TV. Muna muku marhaban lale da zuwa cikin wannan channel ɗin, da fatan za ku kasance da mu tun daga farkon wannan labari har zuwa ƙarshen sa. Wannan labari dai ya samu rubutawa ne daga fitacciya kuma jajirtacciyar marubuciyarmu mai suna Sarat, wacce aka fi sani da Maman Nusaiba daga can ƙasar Saudiya. Ta ba mu wannan littafi ne saboda ƙauna da take wa channel ɗinmu na Ash Multimedia. Ku kasance tare da ni. Aljanan Jarumai, kashi na 1. Bismillahirrahmanirrahim. Daji ne mai dogayen bishiyu wanda suka rufe hasken rana da zai haska cikin dajin. Wasu tawaga ne sun kai 200 suka tunkaro dajin. Wani ya ce, "Ranka ya daɗe, wannan dajin fa ba a shigansa saboda abubuwan firgitarwa da yake cikinsa. Akwai namukan daji sosai a cikinsa, amma wata hatsabibiyan aljana ce a cikinsa, ba ta bari kowa ya shiga ya ɗauki wani abu a cikin wannan dajin. Idan kuma kace za ka kashe wani abu a cikin dajin nan, to fa kai ne za ka zama gawa." Numfasawa sarki ya ce, "Ka daina min irin wannan magana mara amfani. Ni za a faɗa hatsabibanci? Saboda rashin mutunci na, masarautar Kasmar na mallake ta ta zama tawa. Na kashe sarkin garin, na ƙwace matarsa ta zama tawa. To yau sai na kashe ta da hannuna na ga abin da za a yi. Kuma na kama namun dajin da yake cikin dajin." Yana kai ƙarshen maganarsa ya tashi yana zare idanu kamar tsohon maye. Madaki ya ce, "Ya shugabana, kai sani da cewa wannan aljanan ta wuce tunaninka, ba ɗaya take da sauran aljanun ba. Ita wannan aljanan musulma ce, kuma ba ta so ake ɗaukan hakkin halittan Allah. Shi yasa ba a shiga in dai wani abu za ka yi a cikin wannan dajin. Amma in dai ba komai za ka yi ba, za ka wuce cikin ruwan sanyi." Sarki ya ce, "Wai me yasa kuka raina ni ne kam? Ni Sarki Safwan, na sha alwashin sai na kashe wannan aljana wacce kuke tsoro. Wai ma ya sunanta?" Madaki ya ce, "Ranka shi daɗe, baka san sunanta ba? To sunanta aljanan jarumai, shi ake kiranta da shi. Sannan ta ce sai jarumi za ta kyautatawa da kuma yi mishi hidima har ƙarshen rayuwar shi. Amma fa sai adalin mutum." Sarki Safwan ya ce, "To sai na kashe ta." Nan suka ci gaba da tafiya suna ƙara kutsawa cikin dajin. Tana zaune akan dadduma ta idar da sallah kenan. Tun daga nesa take ganin su suna tunkaro dajin. A hankali ta shafa fatiya ta miƙe. Kafin ka ce me, tuni ta rikide. Ta koma wata babban tsuntsuwa ta hau sama kan bishiya tana jiran zuwan su, ta ga da wani irin salo suka zo. Suna shigowa cikin dajin suka fara tafiya a hankali kamar barayi. Wasu manyan halittu ne masu kama da zakuna suna tsaye a bakin hanya. Wasunsu suna tsaye, wasu kuma suna kwance. Kowannensu yana jiran ko ta kwana. Madaki kuwa tuni ya sama fitsari a jikinsa saboda tsananin tsoron ganin waɗannan halittun, wanda a tarihin rayuwar shi bai taɓa ganin irinsu ba. Sai kirma yake yi yana zazzare idanu yana waige-waige. Sauran dakarun kuwa kowannensu cikin shiri yake, suna gyara takubansu da kyau. Duk abin da suke tana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Aika musu zomaye ta yi ba kaɗan ba suna tafi bakin hanya. Domin ta ga shin wannan sarki mai nuna shi jarumi ne zai taɓa waɗannan zomayen? Ganin fararen zomaye suka yi manya-manya da idanunsu kamar na raƙumi, bakinsu irin na awaki, sai muzurai suke suna kallon Sarki Safwan da tawagarsa. Shi kanshi Sarki Safwan sai da ya firgita saboda tsoro da ya kama shi ganin zomaye irin wa'innan. Sauran dakarun su ma mamaki ne da tsoro da fargaba ke ziyartar su. Kowa ya yi shiru, babu abin da kake ji sai karan tafiyansu da dawakansu. Aljanan jarumai kam kallon su take yi. Don so take daga Sarki Safwan ya kama wani abu a cikin dajin nan ya ga yadda ake cin mutuncin mutum. Amma sai ta ga bai kama ba. Bata yi mamaki ba. Dariya ta kama yi kamar za ta fasa dajin saboda amsa kowar dajin yake yi. Tuni Sarki Safwan suka rikice, dawakansu sai karo suke da junansu saboda su ma ba ƙaramin firgita suka yi ba. Haka suka rinka tafiya har suka bar cikin dajin. Hamdala suka yi saboda sun fito daga cikin dajin. Madaki ne ya kwashi da dariya ya ce, "Ranka ya daɗe, ba na faɗa maka ba? Wannan dajin ya fi ƙarfin mutum." Sarki Safwan ya ce, "Ka bari mu je garin da Kasus za mu yaƙe ta. Ai yanzu ban zo da shiri ba ne ba, shi yasa kaga na yi shiru ban yi komai ba." Ya faɗa yana haɗe rai don baya son reni. Madaki ya danne dariyan shi saboda ganin shugaban nashi ya koma sarkin shi. Ita kuwa aljana Safiya saukowa ta ta koma siffar mace budurwa, nan namun dajin nan suka yo wajenta. Zama ta yi suka kewaye ta. Kallon su ta yi ta ce, "Insha Allah ba zan bari wani abu ya same ku ba, ko a mutum ko a jinsin aljani. Ba zan bari a cutar da ku ba in dai ina tare da ku.
Ta rinka bin su tana shafa jikinsu. Kafin ta ɓace ta rura sama ta rinka tafiya a sararin samaniya. Garin Kaduna. Wata yarinya ce 'yar ƙarama wacce ba ta fi shekara 10 ba, tana bakin ƙofar wani gida sai kuka take kamar ranta zai fita. Aljanar Safiya ce tun kafin ta iso ta ga yarinyar tana kuka, tausayin yarinyar ne ya kama ta, sai ta sauka ta zama tattabara. Nan ta koma gefen yarinyar, ta ga ina ne gidansu kuma me ya saka ta kuka. Ba a jima ba wata mata ta fito tana leƙowa. Ganin yarinyar ya saka ta cewa, "To, tsohuwar munafuka, wato nan kika zo kika zauna ko? Na aike ki tun ɗazu, amma baki kawo min aike na ba. Shi ne kika zo nan kika zauna kina kukan munafurci ko? To yau zaki ci ubanki." Ta faɗa tana dungure mata kai. Sautin kuka da ta ƙara ta fara faɗin. Mama ki yi haƙuri, wallahi na je shagon ne zan sayi abin da kika aike ni. Ina dubawa na ga babu kuɗin, shi yasa ban shiga ba. Mama ta ce, "Iye? Me kika ce Husna? Kuɗin nawa kika yar mun? Wallahi yau sai kin faɗa min inda kika yasar min da kuɗina. Wato kin tafi yawon iskancin naki, a can kashe min kuɗina, ke da su ko? Shi ne zaki ce min wai ya faɗi ko? To zo mu je gidan. Yau don ubanki zaki faɗa min waye tsaya miki har kika raina ni." Ta ja hannun Husna tana janta har zuwa tsakar gidan. Ita kuwa Husna baiwar Allah, sai roƙon mama take yi tana kuka faɗi take. Mama wallahi babu inda na je. Ki haƙuri ba zan kuma ba. Na tuba, mama kar ki dake ni, yanzu haka zazzaɓi nake ji. Ki haƙuri mama. Ko kallonta bata yi ba ta shige cikin ɗakin domin nemo mabugin da za ta daki Husna da shi. Aljanar Safiya tana kallon su ta bi su har gidan tana tunanin anya wannan matar ita ta haifi wannan yarinyan kuwa? Gaskiya da ayan tambaya. Gashi kuma tana son ta taimaka mata, amma dole sai ta yi bincike ta gano asalin Husna. Mama ce ta fito da wata wayan wuta tana faɗin, don ubanki gobe ma idan na aike ki, ki zo min hannu rabbana. Nan ta soma dukan Husna kamar Allah ne ya aiko ta. Husna in ba ihu da neman taimako ba, babu abin da take yi, saboda mama ta riƙe ta sosai tana ta zane ta. Aljana Safiya wani tukukin bakin ciki ne ya rufe ta, har bakinta yana turare, tsaban tsananin bacin rai. Tabbas ta san wannan muguwar matan zai yi wuya ta zama uwar Husna. Wani dattijo ne ya shigo cikin gidan da sauri yana faɗin, "Ke Talatu, anya kina da hankali kuwa? Me Husna ta miki haka? Kike ta zane ta. Kalli fa yadda kika fasa mata jiki. Wallahi baki da tunani. Kenan yanzu duk faɗin da nake miki baki jin sa?" Ganin ta ki daina dukanta kuma ta mishi banza ya saka shi kama wayar fiska a hannunta. Kallon shi mama ta yi tana huci ta ce, "Ka ƙyale ni na zane wannan 'yar iskan yarinyar." Ya ce mata, "To me ta miki haka? A gani na kowane irin laifi ta miki bai kamata kina mata irin wannan dukan ba. Wannan ai sai ki kashe ta, haka ake rayuwa?" Mama ta ce, "Ka ga malam baka isa ba. Ta ya za a dake ni a hana ni kuka? Akan me? Na aiki yarinya nan da kuɗi, ta je shago ta siyo min omo. Amma ta je wajen wa'incan iskan ƙawayen nata sun kashe min kuɗi. Shine yanzu ta zo tana faɗa min bata kuɗin ba ta yada su. To ba zan yadda ba. Ko dai ka biya ni kuɗi na ko kuma na ci gaba da zane ta ehe, don ba zan ɗauki asara ba wallahi." Tana jijjiga jiki saboda tsabar masifa. Malam ya ce, "To ba gara ki ce na biya ki kuɗin ki ba da yake duka min ya? Ko dan baki san ciwon haihuwa ba, shi yasa kike mata irin wannan rashin mutuncin." Hannu biyu Talatu ta ɗaura a kanta tana faɗin, "Shi kenan na shiga uku. Yanzu malam ni kake wa gorin haihuwa? Dan Allah bai bani ba shine kake nuna min matsayina a gun Husna? Duk kirtawan da nake mata baka gani?" Sharce majina ta da zaninta tana goge hawayen ƙarya. Malam ya ce, "Ai ba wani gori, gaskiya na faɗa miki. Idan kin ga dama ki gyara, idan kin ga dama ki ta zama a haka." Yana gama faɗin hakan ya tashi Husna, wacce ta yi laushi saboda duka, gaba ɗaya bayanta a fashe yake. Ɗago kan da ta yi ta ce masa, "Baba ka bani magani na sha, jikina ciwo yake min." Hawayen fiskan shi ya share yana tausayin yar tashi, wacce take fuskantar taskar rayuwa. Shi kuma ya kasa aikata komai a kai. Da ya ce zai saki Talatu, sai mahaifiyarsa ta ce in ya saki Talatu sai ta tsine mishi. Shi yasa har yanzu ya kasa yin komai. Ita dai aljana Safiya tana ganin ikon Allah. Ganin lokaci na tafiya, gashi tana son zuwa wajen 'yan uwanta ta kai musu ziyara. Hakan ne ya saka ta nufar hanyar fita. Tana alwashin sai ta ji tarihin rayuwar wannan gida, saboda ta gano inda matsalan take. Nan ta share hawayen tausayin Husna ta fice a cikin gidan. Ta ayyana a ranta da alƙawarin da zaran ta dawo, za ta dawo domin jin menene abin da ya sa Talatu take azabtar da wannan yarinyar. Ita ko Husna, baba ne ya haɗa mata ruwan zafi. Da ƙyar ta cire kayanta ya gasa mata jikinta. Ya bata abinci, tana gama ci ya bata magani. Tsirai ne da yawa ya siyo mata da fura, ya ce mata, "Husna ki yi haƙuri, kin ji? Wata rana sai labari. Na kasa aiwatar da komai akan Talatu. Ina jin kunyar ban riƙe wa mahaifiyarki amanar ta bar min ba. Ki yi haƙuri, insha Allahu komai zai zo daidai. Ga wannan naman in kin tashi daga bacci sai ki ci, ga fura nan ga kuma ruwa.
Kada ki kuskura ki fita idan ba ji kika yi na dawo ba. Ki rufe kofanki, ki kulle, kin ji Husna baba? Kallon baban nata ta yi ta ce, "To baba, Allah ya kiyaye hanya, a dawo lafiya." Baba ya amsa mata da amin Husna baba. Nan baba ya fita. Talatu tana waje tana tsaye, ta yi ɗaurin nan na ture ka gatsiya, sai cika take tana batsewa. Shi kuwa baba ko kallonta bai yi ba, ya yi tafiyar shi. Ganin ya tafi, ya saka ta shige cikin ɗaki ta ɗauko muciya ta nufi ɗakin Husna. Don yau so take sai ta nakasa Husna. Ƙofar ta taɓa ta ji ta a kulle. Nan ta ce mata, "Wallahi duk lokacin da kika fito sai na lakaɗa miki dukan banza, sai na miki dukan bankashi. Me kama da aljanu kawai." Nan ta yi fu ta koma ɗakinta. Wayarta ta ɗauka. Kunna wayar ta yi tana dubawa, wata namba ta kira. Ringi uku aka ɗauki wayan. Talatu ta ce, "Hello, Tabawa, kin san wani abu? Yanzu ni wai malam har ya samu bakin mun gori, wai ban san ciwon haihuwa ba? Dan na zane Husna saboda ta yada mun kuɗi akan hakkina. Akan hakkina ake cin mutunci har da mun gori." Daga can ɓangaren Tabawa ta ce, "Kutumar dumadu, lalle malam ya taro match. Dole ma mu koma wajen wancan bokan, ba zai yiwu ba. Haba, a ci miki mutunci saboda wannan yarinya mai kama da siffar aljanu? Shi har ma ya isa? Ki kama ta, ki mata tsinannen duka, ki hana ta abinci, sannan kuma ki ja mata kunne. Idan ta faɗa babanta, za ki haɗa ta da uban nata. Shigiyar yarinya kawai, uwarta ma mun ga bayanta bare ita, ƙaramar karuwa." Talatu ta yi murmushi kafin ta ce, "Kai, ‘yar uwata, gaskiya ina alfahari da ke sosai. Kina bani shawara mai kyau da kwantar min da hankali. Kuma wallahi da ni yake magana, sai na hana shi sukuni, sai na maida shi bawa da daga shi har ‘yar tashi. Sai na mai abun da sai ya kori Husna a gidan nan ta koma yin karuwanci. Dan ba zan yadda wata zo gidan nan ta haihu ba, ni kuma ban da ko ɗaya ba." Tana kai ƙarshen magananta tana huci. Tabawa ta ce, "Ai ki kwantar da hankalinki, in dai ina raye ba zan bari wani abu ya takura miki ba. Ko da kuwa zan yi yawo tsirara ne sai na faranta miki rai. Tun da kika shawo mun kan mijina, gashi yanzu ya aure ni, ga mu nan har da yaran mu. Don haka ki bar mun komai a hannuna. Ni zan je gidan bokan da kaina, idan na dawo zan zo gidan naki." Dariyar mugunta Talatu ta yi sannan ta ce, "Gaskiya ne ƙawata, ina ƙaunar ki sai na je ki." Nan suka yi sallama ta kashe wayar tana murmushin mugunta. Aljana Safiya tana tashi sama take tunani kala-kala, tana ayyanawa a ranta, da zaran ta je wajen 'yan uwanta sati 2 za ta yi, idan kuma ta ga sun canja halayensu shikenan. Domin kuwa ba za ta iya zama da azzalumai a inuwa ɗaya ba, tana gani suna cutar da bayan Allah. Rikiɗewa ta yi ta koma tsuntsuwa farasol mai mugun kyau. Ƙasa-ƙasa ta soma yi ganin ta zo wani gari. Tun kafin ta sauka take je sautin kukan wata mata. Da sauri ta yo wajen take jin kukan. A razane take kallon mutanen, su uku ne a wajen. Wani namiji ta gani yana dukan wata mata mai ciki, amma sauran mutanen ba su hana shi ba, sai ma dariya da suke yi. Da sauri ta shiga wannan gidan. Sauka ta yi a jikin bishiyan tsakar gidan, saboda ta ga wani mai rabar shan wahalar ne yake dukan mace mai ciki haka. Namijin ne ya ce, "Ki har kin isa, uwata ta saka ki aiki ki ce ba za ki ba? Nan ɗin gidan ubanki ne ko da kuɗin uwarki aka gina shi? Iye? Tambayan ki nake yi, banza jaka dabba kawai. Ke yanzu in ban da baba ya kaka babun aurenki, me zan yi da ke? Dube ki fa. Na ce dube ki, ko kin fasali baki da shi kamar wata dodonniya." Wata dattijuwa ce da alama ita ce mamansu, ta ce mata, "Ai dama na faɗa miki, ki har kina da hutu a cikin gidan nan? Dole ne ki girka mana mu ci ni da yarana, kuma ki mana wanki, ki yi wanke-wanke, ki yi shara. Ki a gidan nan ba kowa bace ba, illa baiwar mu, don uwarki Rahama wacce ta barki yar iskar yarinya kawai." Yar budurwa wacce take gefen innan nasu ta ce, "Innan mu ki ƙyale ta mana, ai dukan da yayi mata ma kaɗai ya ishe ta. In dai ba ta mana abin da muke so ba, to fa ta ringa ganin tashin hankali a cikin gidan nan. Sannan kuma babu saki, babu yaji, haka zaki ta zama a cikin gidan nan har ki mutu." Ta faɗa tana huci. Mai cikin ne ta ce, "Don Allah inna, ku yi haƙuri. Wallahi yau ba da lafiya. Ciki na ciwo yake min har da bayana. Gashi ban ci komai ba tun safe, nake ta muku wanki, amma kun ki bani abinci. Dan ciki na sai juyawa yake yi saboda ban sa komai a cikin bakina ba. Ku bar ni na huta yau, gobe sai na muku." Ta ƙarasa cikin sautin kuka mai cike da tausayin kanta da kuma rayuwar da take ciki. Ta san wannan shine ƙaddarar rayuwanta, Allah ne ya ƙaddarto mata shi. Ta san har ta mutu ba ta ji daɗin rayuwar gidan mijinta ba. Ba mijin nata ba, ba surukarta ba, ba kuma ƴan uwan shi ba. Kowa baya son ta. Gaba ɗaya sun maida ta bai wasu. Shi ko mijin nata kuwa ba ta da wani amfani a wurin shi idan ba dare ba. Sai dare ne kawai sai ya zo mata. Zuwa mata yake kamar wani dabba ba wani wasa. Sai ya gama biyan bukatan shi sai ya barta a wajen ayashe. Hakanan za ta yi ta kuka tana tunanin rayuwanta da ahalin gidan da suka ɗauke ta ba ta da wani daraja a wajensu. Innarsu ce ta ce, Ke Bilkisu, ai baki komai ba, in dai ba za ki mun biyayya ba ni da yarana. Wani maulolin bakin ciki ne ya tokare makoshin aljana Safiya, tana jinjina matuƙar mugunta irin na wa'innan mutanen gidan. Ashe akwai wanda ya fi Husna ganin taskun rayuwa? Ba zai yi ba, dole ta tsaya a daren yau, ta koya mutanen gidan nan hankali. Idan ta ce sai ta dawo za ta taimaka wa Bilkisu, to fa akwai babban matsala. Ba ta tunanin mutanen cikin gidan nan suna digon imani a cikin zuciyarsu, za ta saita musu hanya. Ai wannan gara ma Husna akwai mai tausayinta a gidansu. Ita kuwa Bilkisu dukkansu 'yan gidan azzalumai ne, za ta yi maganin 'yan iska. Bilkisu ta kalli mijin nata sannan ta ce, Garbati, na roƙe ka, na haɗa ka da Allah, kada ka kuma duka na. Kai yanzu ko tausayi na baka ji? Ina ɗauke da cikinka a jikina amma kake duka na, Garbati? Ai ko albarkacin cikin da ke gare ni, ya kamata zuwa yanzu a ce ka daina duka na. Ko baka son wata rana kai ma ka zama uba a dinga ce maka baba. Dan Allah ka yi haƙuri, ka ba wa inna haƙuri, su bani abinci na ci, yunwa nake ji kamar zai halaka ni. Kaga, na gaji. Garbati, na haɗa ka da Allah da manzansa, don Allah ka taimaka min a matsayina na matarka, uwar abin da zan haifa maka. Don Allah, don Allah ka ce su bani abinci, kada yunwa ta min illa. Inna, don Allah ku rufa min asiri, ku bani abinci. Don Allah inna ku taimaka, ku bani abinci. Idan na ci an jima na huta, zan ƙarasa muku aikin. Siyama, don Allah ki ce wa inna ta bani abinci. Idan na ci zan muku aikin, ku taimaki rayuwata. Ba don ni ba, ko don jininku wanda yake cikina. Ina roƙonku don Allah ku taimaka. Rarrafawa ta yi tana kama ƙafafunsu akan su taimaka su bata abinci, don har bata gani sosai saboda tsananin yunwa. Amma sai dariya suke mata, daga ƙarshe ma inna ture ta yi ta fice abinta. Shi kuwa Garbati ya yi tausayinta, amma tsoron inna ya saka shi tuna tausayin nata. Shi ma ya batta a nan ya fita daga cikin gidan. Haka kowa ya watsa ya batta a wajen ayashe ta kasa tashi. Sai ta yunƙura za ta tashi sai ta kasa. Wani irin kuka ne ya ƙwace wa aljana Safiya tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Safiya wallahi ban taɓa ganin mugaye irin wannan ahalin ba. Wannan wace irin kaddara ce ta samu Bilkisu? Ba zan iya wucewa na batta a nan ba. Yau sai sun gane kurinsu, sai ta saita musu hankali. Wanda ko da an ce su taɓa Bilkisu ko su mata kallon reni ba za su yi ba." Ganin har yanzu Bilkisu tana kwance a wajen, sai numfashin take saukewa ɗaya bayan ɗaya, alamun dai su ma za ta yi. Da sauri aljana Safiya ta dira a bayanta, ta rikida ta zama budurwa daidai Bilkisu. Ɗagowa ta tana share mata hawayen fuskanta, ta ɗauke ta cak ta yi ɗaki da ita. Yanzu ma aka fara. Masu sauraro, yanzu ma aka fara. Na ce yanzu ma aka fara. To gafa aljana Safiya za ta ɗauko wa Bilkisu fansa, sannan a baya ma ta bar Husna da matar ubanta. To, masu sauraro, duka-duka a nan zan dakata, domin sanin yadda za ta kaya tsakaninsu da irin gumurzu da za a sha a wannan gida kafin aljana Safiya ta bar wannan gida. Sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Labari da bai zo da wuri ba saboda an fara mana ruwa ne kuma ruwan bai tsaya da wuri ba, shi yasa na ɗan jinkirta labarin sai da ruwa ya tsaya saboda a samu a ji komai ya fito ras ba tare da ana jin sound na saukar ruwa ba. Amma dai na san an ji sound na saukan numfashin Sahel wanda yake bacci a gefe na. To masha Allah ya gaishe ku. Duka duka a nan zan dakata, ku huta lafiya masu sauraro, alherin Allah ya kai muku. Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane lokaci.